Idan za ka nuna shaidar godiyarka, ko da babu wani, kana ma duban kaman babu wani abu, ka nuna godiya ga Allah, domin kana addu'a ne, kana anabci ne game da wani abin da Ubangiji Allah zai kawo shi a rayuwarka. So wata shaida ce da take fitowa daga cikin zuciya na gani abin da Allah ya aikata shi, sa'an mutum sai ya nuna shi a bainin jama'a. Muna bayyana ne da ta kalmomi da kuma wajen baye-baye na alheran Ubangiji Allah da ba su da iyaka ga rayuwar mutum. Muna sassancewa ne da nagargarun ayyuka na Allah, muna sassancewa ne da jinkai na Allah, muna sassancewa ne da Allah wanda baya sakewa, ko da al'amura da zamani na sakewa, amma shi baya sakewa. Muna shaida ikon Allah wanda ba a iya kwatanta ta da wani iko. Muna shaida al'ajiban Allah waɗanda suka kasance a rayuwarmu kula yomi cikin jinkansa da ƙauna da yake da shi zuwa gare mu. Idan kana cewa kana nuna godiya ga Allah, kana shaida nagarin aiki ne na Allah. Zabura namba 107 aya ta 1 ya ce mu yi godiya ga Ubangiji, gama shi nagari ne, ƙaunarsa madawwamiya ce har abada.